To, assalamu alaikum mata. Yau dai mun dawo kan abin da muka saba rawa. Assalamu alaikum. Wannan jinjina ne ga 'yan uwa maza baki ɗaya da sauran dukkanin masu problem daban-daban, kuma insha Allah zan ba su gudunmawa 100%. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ki wannan musulmi na. To, yau muna cikin ƙoshin lafiya, Allah ba mu lafiya, kun zuban lafiya. Yau kuma wani shafi ne da kun dukkanin jinjina ne da godiya ga fannin maza, kuma su ci gaba da ƙoƙari da himma akan abubuwan da yake da ƙara su dare da rana. Ɗa namiji yana cikin wani hali da ake fama da shi yanzu, duk ana rikicin abin da za a ci ne da sauran abin da za a lura da iyalai, tufatarwa, ba bayanin a tara kuɗin abin amfani da sauransu ba. Amma yau dai ga abin da ya kamata ya sabida damuwoyi da sauransu, kai kaɗai batun da safe zuwa rana zuwa dare zuwa ƙarfe 9 duka ta cuku-cuku abin za ka samu ka biya wa iyalanka bukatunsu da sauran 'ya'ya. Kaga dole a jinjina muku, kuma sannan a yi muku godiya akan wannan ƙoƙari da kuka zage dare da rana kuke yi akan iyalanku. Haka zalika sannan ga tarbiyyar, ga wannan, ga wannan, ga wannan, amma hakan ba gama ba. Sannan kuma hakan hajiya ka zo ka same ta tirim ta jina jiran kai ma ka dawo, ita ma ka biya mata nata bukatun da sauransu. To, ga hanyoyin za a ba da fa'idodi masu kala daban-daban wanda za su amfani al'umma baki ɗaya ta wannan hanyoyin da za a bi domin a magance irin wannan matsaloli da suke iya addaban maza da mata. Wannan sirri ne mai ƙarfi kuma mujarrabi, kuma sannan mutum a yi ƙoƙari a jarraba kuma a bi inda yake domin ya amfani 'yan uwa mata baki ɗaya. Ga hanyar za a bi domin a samu wannan nasara kuma a samu ci gaba da ba da gudunmawa 100%. Wannan jinjina ce a dukkan ɗa namiji, jarumi ne, sannan kana yiwa mata ɗaya ne ko biyu ne. To, ga abin da za ka haɗa domin samun in dai ya rage sauran minti 10 ka hau gado. To, ga hanya za ka bi ko minti 15, to ga abin da za ka haɗa kuma in ka haɗa insha Allahu an samu nasara kuma an samu ƙarfin jiki da kwanciyar hankali. Abin za ka nema shi ne farko dukkanin kowa da ya san citta da ya samun ta a gun masu kayan gwari. A samu ɗanyarta, ka samu ɗanyarta ɗan dama sai ka ɗan yayyanka ta, ka yayyanka ta, sai ka shanya ta, ka tabbatar ta bushe ta yi gari. Sannan sai ka daka ta ɗan yi laushi dai haka, ba ta yi gari sosai ba. Abin za ka nema bayan hakan ne ka samu ruwa kan misalin kofi guda. In ka samu ruwa kofi guda, sai ka samu wannan citta sai ka zuba ta a ciki, sai ka sa ta kan tukunya, sannan ka jira ta dafu, ta dafu, ta dafu, ta dahu. Kamar misalin ruwan yana kofi 2, to ya ƙone kamar ya zama kamar kofi 1. To, bayan ya ɗan dahu ya ɗan ragu, sannan sai ka duba ƙarƙa gun masu kayan koli ko kuma ce masu kayan gwari, sai ka ƙara samun ɗanyen lemon tsami. In ka samu ɗanyen lemon tsami, shi ma kai sai ka raba shi biyu. Bayan ka raba shi biyu, sai ka matse ruwan, ka ɗauki rabin ma ka matse. Bayan ka matse shi, Allahu akbar. Sannan sai ka samu zuma, sannan zuma farar saƙa. In ka samu farar saƙa mai kyau, sai ka zuba a cikin wannan ruwan tin naka, za mu ce misali ba ti ba dai, amma dai ka samu da ka ɗiba daga farko citta ce kuma sannan ga lemon tsami, sannan ga wannan, sai ka samu zuma misalin cokali 1, sai ka gauraya. In ya wuce saura minti 10 ka kwanta, da ka kwanta kan gado ko minti 15, sai ka sha. Bayan ka sha, gobe sai ka ba mu labari. Sannan hajiya kuma da aikin da kai na wahala sauransu da in ka zo kanta ita ma ruwanta da ka je ka sha wahala ka isa wani damuwa suke damun ka, duk ba damuwarta ba ne. Damuwarta kai wancan hakkin da yake kanka na biyan buƙata. Muna kuma tunatar da ku shi ne wannan sirrin da aka amfani da shi a dukkan ɗa namiji. Wannan haɗi ne mujarrabi kuma garanti da yardar Allah. Muna ba da shawara bayan ka jarraba ka biya ɗan uwanka shi ma shawarar ya jarraba wannan. Haka zalika kowa kuma ya jarraba da muka faɗa. Kar ya zo ya ta cewa kaza da kaza, duk zaran kana tambaya za ka mai ta comment section ne don mu ƙara maka haske a kawo ma sai abubuwan sun yawa, bidiyo ne ba ɗaya ba biyu kuma muna channel ba ɗaya ba biyu ba. Haka zalika muna ƙara tunatar da 'yan uwa da cin gaba da ƙoƙarin bin wancan tamu take mai albarka ya Salam TV, sannan kuma su yi subscribe, sannan like, su share ga sauran 'yan uwa al'umma musulmi su amfana. Duk wanda ya jarraba wannan ya ji daɗi, ba mu ce ba mu naira ba, ya yi wa Annabi rahama salati, shi ne abin sadaka, kuma sannan ya yi mana addu'a wannan channel ta mai albarka. Naku Isa haka mai Annabi ya salam. Sannan ku yi mana addu'a ta alheri kuma Allah ya ɗaga mana ci gaba da ba da gudunmawa ga al'ummar musulmi da hanyar da Allah ba mu iko ta social media baki ɗaya. Muna tunatar da mutane da yi wa Annabi rahama salati, kuma sannan ku yi mu kashi na biyu. Za a ba da wani sirri mai sauƙi Kuma lafiya ne wanda ka zama harajin namiji ga uwar gida. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim.
Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.